Mutanen ƙasar Amurka sun watsa ma shugaba Trump ƙasa a ido. Wato shugaba Trump ya ji kunya gaskiya. Wato an kaɗa ƙuri'a, an yi zaɓe a magajin garin birnin New York, wanda Zohran Kwame Mamdani ya samu nasara. Ya kaɗa Sliwa da Andrew Cuomo da tazara mai girman gaske. Kafin a shiga wannan zaɓen, shi shugaba Donald Trump da 'yan rajin shi ko masu kada muradin shi na MAGA sun fito da maganganu iri-iri na cin mutunci, na ɓatanci, kai har ma wasu sun ce wai Zohran Mamdani ɗan Hamas ne, Hamas ke goyon bayan shi, kaza kaza kaza. Har shi shugaba Trump ya yi barazanan cewa idan aka zaɓi Zohran Mamdani, to za a daina ba ma birnin New York kuɗaɗenta daga asusu na haɗaka na gwamnatin Amurka. Zai daina, wanda ya yi barazana ga mutanen birnin New York iri-iri. Amma abin da ke faruwa, su mutanen birnin New York Zohran Mamdani kawai suke so. Shine musulmi na farko da aka taɓa zaɓa a matsayin magajin garin birnin New York, kuma shine matashi mai ƙananan shekaru, shekara 30 da wani abu, da zai zama magajin garin birnin New York a cikin shekara 100. Zaɓen shi ya canza yanayi da yanayi da abubuwa da dama a tsarin siyasar Amurka, wanda banda zaɓen shi kaɗai, a yanzu haka jihar Virginia ta samu gwamnan musulma na farko, mace musulma, kuma a ƙarƙashin mulkin shugaba Donald Trump. Banda zagin musulmi da ci musu mutunci da Trump yake yi a maganganun shi da abubuwa da dama na cin fuska da cin mutunci, yau an wayi gari a ƙasar shi, a birnin shi, birnin New York, Trump ya fi ƙaunan birnin New York fiye da kowane birni a duniya. Yau an wayi gari ga musulmai sun samu shugabanci da kujeru da yawa a wannan zaɓen da aka yi. Al'amarin nan bai tsaya a haka ba fa, wanda a suka sukan da Trump yake yi, duk inda ya ga dama ya zaga, ya cima mutane mutunci, ya yi waye-waye da sauransu, sai ya kai ga tattalin arzikin mutanen Amurka yana ja baya. Takunkumin da yake sa ma ƙasashen duniya na shigar da kayayyaki, abubuwa da dama, yana shafan su kai tsaye a ƙasar Amurka. Yau an wayi gari mafi yawa a ƙuri'an jin ra'ayin jama'a da aka yi, mutanen da suka zaɓa, a cikin kashi 100 da suka zaɓi shugaba Trump, kashi 60 sun ce inda za a zo zaɓe yanzu ba za su zaɓe shi ba. Kun ga matsala ce ga ita kanta jam'iyyar Democrat, da shugaba Trump ɗin kwanaki ke magana cewa a zaɓen 2028 mataimakin shi JD Vance ko kuwa a Pete Hegseth ko Marco Rubio ko wasu daga cikin jagororin gwamnatin wani ya gaje shi, to zai yi wuya jam'iyyar ta ƙara samun nasara gaskiya, saboda Trump ya gana wa mutanen Amurka azaba, ga batun shige da fice da cin zalin talakawa da abubuwa da dama da shugaba Trump yake yi, ga izza da yake nuna ma ƙasashen duniya, ga taimaka ma kisan ƙare dangi da yake yi. Wanda wannan wanda aka naɗa, wanda aka zaɓa sabon magajin garin birnin New York, Zohran Mamdani, ya ce idan har Prime Minister Benjamin Netanyahu ya shiga birnin New York, sai ya sa an kama shi, kuma doka ta ba shi dama. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Trump ya ji kunya, kuma bi iznillah ya dinga jin kunya kenan, saboda mun faɗa ko Najeriya da yake barazana ba wai akan Kiristoci ba ne ko dan ana kashe Kiristoci, kawai saboda arzikin da Najeriya take da shi ne, yana neman hanyar da zai fito shi ma ya kwashi nashi arzikin, kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Na gode.